Bismillahirrahmanirrahim. Tambarin Shara, babi na 31. Zan tsaya na ga abin da hali zai yi. Sam bai so barin Aminatu ba, duk da a lokacin ya san Imran baya son zaman su, sai dai ya fahimci halin da yake ciki. Ɗansa shine weak point ɗin shi, da haka suka rabu. Tunda Imran ya koma Mafia City, sai kasa haƙuri, gani yake kamar za su kashe shi. Shi yasa ya shirya tare da lalata alakar da yake tsakanin su da Aminatu, domin ya san bai zama dole su rayu baki ɗaya ba. Amma hatta asibitin da ta je da haihuwarta duka kan idanun shi ne. Haka shigarta ƙasar har zuwa Nuwanda yana biye da ita. A ranar da ta kai Hajina wurin Imam, a ranar aka kona Imran, duk da ba shi aka kona ba, domin ta wannan kogon dutsen suka shigo da gawarwakin da aka fita da su. Ma'aikatan su su ma suna tare da su, sun tsira a lokacin. Sai dai Tina ta mutu bayan sun zauna a Poland inda ta yi dogon jinya. Brown kuwa yana nan a Poland yana riƙe da kasuwancin Nasir. Sakamakon ƙonewar da Imran ya yi, ya taɓa jikin shi sosai, haka yasa ya samu matsala ya daina ko tafiya. Amma har a kwanan gobe idanun shi yana kan Ajwad. Lokacin da Aminatu ta haifi Yasir da Yasira, ya ga yadda take matuƙar ƙoƙari a wurin tarbiyyar yaran, ya sa mishi kwaɗayin haɗa zuri'a da ita. A lokacin shi ma Nasir idanun shi yana kan Hajna. Ya sha barin inda suke zo ya ganta, duk da wani lokaci yana hango ta daga nesa ne, ba wai yana zuwa inda suke ba ne. Wani abin da ya ƙara burge shi, yadda Imam ya ɗauki kulawar duniya ya ɗaura a kanta. Yana masifar ƙaunar Hajna. A lokacin da ta fara girma ya daina zuwa saboda Aminatu da ta tsoro da fitina da lallai idan ta samu wuri za ta gudu. Shi kuma ya ce mata ta yi ta gudu domin ta ƙi fahimtar shi. Sannan ya ce mata wallahi ta taɓa mishi yaran shi sai ya saka an ɓatar da Imam, domin a lokacin babu abin da ya tsana kamar ta ce mishi da a ce Imam ta aura ko ta ji maganar shi da haka bai faru da ita ba. Abin yana masifar mishi zafi, don haka ya ce sai ya kashe Imam ya ga yadda za ta yi. Kuma daɗin daɗawa zuri'ar da ya shiga tsakanin su, domin har ta fahimci cewa matuƙar suna rigima ya kusance ta ba makawa sai ta ɗauki cikin shi. Shi yasa ta tafi aka rufe mata mahaifar, domin ta ce ta ci gaba da haihuwa da Nasir masifa za ta ci gaba da haifa. Shi yasa duk lokacin da ta kalli yaran ta mata uku take jin kamar za ta mutu, domin ba ƙaramin matsanancin rashin hankali take shiga ba, tashin hankali take shiga ba. Shi kuwa Nasir ƙaunar ta yake, yasa shi ɗauko ta, amma bayan haka baya jin ta kai macen da za ta raba shi da ɗan uwan shi. Kuma babu ƙarya akan ta, rayuwar shi ta gyaru, asali ma ta gyara mishi komai nashi. Wannan kenan. Gombe da ke gulma da munafunci ya ɗarsu a ran mutane da yawa, har 'yan uwan maman Hajina. Sai ga su har a cikin masu kai amarya. Ai kuwa Dada ta yi musu tas. Ikon Allah da ke an ga ta zama wani abu shine bari a rabo jikinta. Lokacin da take neman taimakon ku babu wanda na gani. Ga ku ga hanya. Idan har akwai abin da kuka buƙaci sani daga ni sai ku tafi. Munafukan banza, munafukan wofi. Ta musu ta tas, sannan aka fito da ita. Hajina suna sunkuyar da kansu. Wurin su Abi aka kai ta. Bawan Allah nan ya ƙi cewa uffan a kanta. Har aka fita da ita bai ɗago kai ya kalli inda take ba. Sai bayan tafiyar su Abba Karimi ya ce mishi, ka san kana son ta, me yasa baka yi magana ba tuntuni ba? Saboda ban kawo za ku bani goyon baya ba. Na zata za ku taya yar uwarku kishi ne yasa ban kawo zancen aurenta ba. Ai kusan abin da kuka min kenan lokacin Aminatu yasa na yi ƙasa a gwiwa. Amma sam yaron bai dace da ita ba, domin kuwa ka musu fatan zaman lafiya, kar ka kawo zancen rashin dacewa, domin ita da kanta ta ce tana son shi. Babu amfanin a ce ba za a bata abin da take so ba. Sannan idan muka yi haka kamar mun yi rashin adalci ne, domin ai dukkan mu kowa kin haɗa ta da yaran mu muka yi. Ons ta samu miji ka ce bai dace da ita ba bayan an ɗaura auren. Duk wani abu sai dai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya kawai. Shiru yayi, amma tabbas idan har ya bari auren Hajina da Eji ya ɗauru kamar ya ci amanar Aminatu ne. Da wannan ya bar magana ɓangaren yana jin hayaniyar yan kai amarya, amma haka ya jajanta wa kanshi domin ya san ya yi rashi babba. Ita kuma zai zuba idanu, akwai lokacin da ya dace ya kai mata saƙon mahaifiyarta. Daga nan ya bar cikin gidan ya nufi Bauchi ko zai samu hutu. Cikin yan kai amarya mutane bakwai aka ɗiba. Dangin mama Hajina mutum ɗaya, Sayyada Hashima, sai Adda Yaha, Najila da Kamla, sai Dada. Haka suka nufi Lagos. Tun kafin su isa an gama shirya musu komai. A ɓangaren amarya, wai don kukan da ake yi na rabuwa da iyaye, fes take kukan, domin kuwa ma kar take kallon shi. Tunda Abi ya mata gori ta faɗa akan ta zaɓi Eji, ta daina jin shakkar kowa. A matsayin shi na uban goyonta kawai take kallon shi. Bayan nan bata wani damu da wani abin shi ba. Sun isa lafiya. Abin mamaki, gidan da ta sani ba nan ya kai ta ba. Asali ma a tsarin shi ba za ta zauna a Lagos ba, domin yana gab da tafiya course kuma da ita zai tafi. Asali ma idan suka tafi ba za ta kuma dawowa Najeriya ba, domin ya lura take-taken Abi ya rusa mishi goben shi. Shi yasa ya gyara ya nisanta ta da gida. Haka aka yi yar dinner wanda Du'a da Jaduwa suka halarta duk da ba a gayyace su ba.
Ganin yadda komai ke tafiya ya sa Jaduwa nufin wurin da Hajina take zaune, ta sunkuyar da kanta. Murna zaki yi aure, kafin nan ki sani mijinki ya gama lalata komai a waje, don haka ya aure ki ne don ya rage kwaɗayin shi. Du'a ce zaɓin shi. Murmushi Hajina, eh na sani, ai ni yanzu ba wannan ba. Babban damuwa ta idan muka shiga ɗaki bayan kowa ya watse, yadda zan goge mishi haddar shi shine damuwa ta, domin na san ta lalata min shi. Domin haka ta fi daidai da ra'ayinmu, ta faɗa tana ɗaga mata gira. Ya lura idan ba koyon karuwanci ta yi ƙarfi da yaji ba, wallahi Jaduwa da Du'a za su kashe mata aure. Ita kuma ta yarda da tuban shi, shi yasa take shirya domin zama da shi da kuma soyayyar shi. Amma ta san rayuwar aure da yake gabanta ya fi gaban wasa, domin al'amarin aure ba wasa ba. Wannan shine alƙawarinta. Sannan za ta riƙe mijinta hannu bibbiyu, domin ta lura ba ta da wanda ya fi shi, kuma ba za ta kasance mace mara haƙuri da kawaici ba, domin ta haka za ta iya rayuwa kowa babu dangi, shi ma danginta ne, amma ba za ta iya rabuwa da Dada ba. Duk da abin da Abi ya gaya mata na cewa ta nemi wasu dangin tunda ta zaɓi Eji, ita kuma bata ga illar haka ba. Ai kowa ana bashi abin da yake so ne. Me yasa ba su bata ɗaya daga cikin yaran su ba? Sai yanzu dan ta zaɓi abin da take zai zama tashin hankali. Don haka za ta zauna da mijinta lafiya insha Allah. Duk wani da yake da nufin sharri ya ƙare musu. Ba za ta taɓa da na sanin auren Eji ba insha Allah. Ita da shi mutuka raba. Masu son ganin bayan su, Allah ya ga bayan su. Da wannan ta watsar da tunanin su Jaduwa. Kafin ƙarfe 6 an tashi a walimar. Aka kai 'yan rakiya amarya gidan mamu. Allah ya sa da kayan abinci niki-niki, amma sun bar Gamna da Najila suka zauna aka shiga hira har bayan isha. Sannan Jibi ya kwashe su zuwa gidansu da ya sha gyara. Tunda aka karɓi sadakinta, Jibi ya duƙufa gaya mishi abin da ya dace da yadda zai kuta da rayuwar auren shi. Da daren su na farko, duk da ya gaya mishi abin da ya dace ya sani da wasu littattafan addini da ya sa shi dubawa, shi yasa da ƙwarin gwiwa ya shiga cikin ɗakin. Yadda take a takure ya sa shi zama yana janta da hira har ta sake, sannan ya umarce ta shiga banɗaki ta yi wanka. Bata mishi musu ba ta shige. Shi kuma ya fita yi wanka da alula, ya saka jallabiya, ya ɗauko abin da ya taho da shi. Sai da suka yi sallah suka ci abinci suna hira. Bayan sun gama ya miƙe tare da ɗaukar brush ɗinta a ɗaki ya tasa ƙeyarta suka bar ɗakin. A can ta wanke bakinta suka kwanta. A wannan lokacin, a wannan ranar, Ajwad Imran Nasara bai ɗaga mata ƙafa ba, sai da ya samu damar maida ita matar shi kafin ya ƙyale ta. Suka sake wanka domin ya bata wuta ta ji a jikinta, tana kuma son ya fanshe marinta da ta mishi. Bai iya kwanciya ba, ita ta kwanta, ya shimfiɗa abin sallah yana nafila. Tun bayan da ya dawo kan hanya ya shiga ɗabi'ar Jibi, sai yake yawan jin nutsuwa idan yana sallah dare. Bayan ya idar ya koma gefen ta ya kunna wutar gefen gadon yana kallon yadda take barci sokom. Abin ya burge shi, asalin soyayyar ta da ƙaunarta sun fi koyaushe yawa a ran shi. Gashi Allah ya ɗora masa haƙuri da juriya, sannan yadda ta ƙudundune kanta jin shi tana sauke ajiyar zuciya saboda yadda ya shige ta. Duk da ya san wace ce ita, amma bai zata abin da yayi zai zame ta a mace mai kamun kai ba. Shafa sajenta yana sumbatar hannunta. Kusan kwana yana kallon ta, tana juyawa zai juya, shi ma haka suka kasance har lokacin sallah asuba sannan suka tashi. Ita kan Hajina ƙin kallon shi tayi, tana wani sunna sunna kai, sai da ya ga da gaske kunyar shi take ji zuba mata ido. Kin gani fa ba za ki kware ni ba da wannan yanayin ba, kawai ki sake mu sha soyayyar mu. Ta wuce ɗakin ta, a can ta yi wanka da alwala, sannan ta gabatar da sallah. Shi ma ya wuce masallaci. Sai da gari yayi haske ya kuma shigowa ɗakin. A nan ya same ta tana azkar. Zama yana kallon ta, tana idarwa suka shafa addu'ar tare. In kwanta ko ƴan mata? Ina kwana? Lafiya lau, ya amsa cike da mamaki. Dama shi aure haka yake? Musgewa ya ce mata, ya gajiyar hanya da ta biki? Alhamdulillah. Ganin ta ƙi yarda ta kalle shi ya sa shi kuma cewa, ya gajiyar jiya? A nan ta ɗago ta ga wani irin yanayi da yake ciki. Ai kuwa idanun shi fes a kanta. Da sauri ta sunkuyar da kai ƙasa tana mai ƙoƙarin wuce shi. Ta ajiye abin sallah, ya riƙo hannunta tare da zare hijab ɗin. Kin ga kawu, kin gaji ai, ya amsa sannan ya ajiye tare da nufar wata ƙaramar durowa ya buɗe ya saka tana kallon shi. Sai a lokacin ta fahimci har da hijab ta hango a cikin durowa ɗin. Juyawa ta yi za ta zauna, ya riƙe ta. Tsaya mana Hajiya, mu je na ƙarasa da ke bakin gadon. Aminatu sai da ta kwashe awa 5 tana barci kafin ta farka. Ganin Nasir da Imran ya sa ta jin wani irin kuka ya zo mata. Malama, ki mana shiru, idan har akwai abin da yake faruwa to tabbas ke ce kika so haka ya faru. Ban taɓa ganin mace mai masifar son kai irin ki ba. Fita tun da ba za ki bi ta da magana mai daɗi ba. Imran ya kore shi waje sannan ya ja keken shi na guragu gefenta. Ki yi haƙuri, an miki rashin adalci, ba a kyauta miki ba wallahi. Sai dai kuma al'amarin ba haka ba ne. Dan uwana yayi sa'ar mace ta gari. Kika haifa mishi Tsatso na gari. Ta yaya kike ganin mutum irina da yayi wanka da ƙazanta ba dai so haɗa iri da ke ba? Ban taɓa sanin ƙiyayyar da kike min ta kai haka ba. Wallahi da ba zan taɓa barin yayi auren ba. Na san kin tsane ni ne, ba Nasir kika tsana ba. Ina iya hango ƙaunar mijinki a idanunki. Ke da shi ba ku san cewa dukkan mu zuri'a ɗaya bace. Dalilin da yasa nake tare da ku kenan. Kakanmu shi yayi laifin da aka tsane shi da laifin da yayi iya mahaifinsu ya taɓa, bai yi wa kowa sata ba. Jamal Sheikh Muhammad, na san kina da labarin dalilin da yasa Muhammad Sheikh ya dawo Gombe da zama, ba domin komai ba sai satar da kakanmu ya yi wa mahaifinsu. Kuma dama da ƙiyayyar 'yan ubanci lokacin da ya zo Mafia City da dukiyar da ya sace ya fara sana'a kafin Allah ya saka mishi albarka. Aka fara kiran shi Nasara. A hankali sunan Nasara ya ɓoye sauran sunan shi. Yana cikin haka ya haɗu da kakarmu, mace 'yar ƙasar Somaliya, ya aure ta. Duk da ana yawan cewa ba soyayya a tsakaninsu, ƙarfi da yaji ya aure ta. Ita ta haifi mahaifinmu shi ɗaya. Ana haka wasu mutane suka kawo mishi ziyara tare da kwaɗaita mishi yadda dukiyar shi za ta ƙara haɓaka. Haka suka ja ra'ayin shi ya miƙa wuya. Cikin ikon Allah shi da sauran abokan shi sai gashi ya musu zarra ya wuce tunaninsu. Ya zama wanda ya fi kowa kuɗi. Daga nan ya fara kaucewa tafarkin addinin musulunci, inda ya fara zama fitinanne a cikin al'umma. Ƙwace, kisan kai, muguwar harƙalla, fashi da makamai, da mai da Mafia City iya nashi shi kaɗai. Wannan abin ya fusata abokan shi, duk da an bashi shugabancin su. Gashi a lokacin mahaifinmu ya girma, sai ya zama shi da mahaifiyar shi suna ƙunci, domin babu macen arziki da za ta so irin wannan yanayin. Garin damuwa ta kamu da ciwon zuciya, haka yasa jikin shi yayi sanyi, domin da ya matsa ta da tambayoyi kuka ta saka mishi, tana gaya masa ita da kashe ta yayi da rayuwar da yake kamar ta dabbobi. Sai haka yasa shi fahimtar ai saboda abin da yake yasa ta kamu da ciwon zuciya. Don haka jikin shi yayi sanyi. A hankali ya fara ƙoƙarin barin ƙungiyar bayan ma ya mata alƙawarin dainawa. Sai dai ina barin tambarin shahara kamar barin numfashinka ne a gangan jikinka, domin suna fahimtar zai bar ƙungiyar kawai suka kashe shi. Irin kisan gillar da ba a taɓa wani mutum ba. Lokacin da mahaifiyar babanmu ta ga gawar mijinta sai ta yanki jiki ta faɗi, faɗuwar da bata kuma miƙewa ba sai gawarta. A lokacin mahaifinmu bai da wani cikakken hankali da wayo, kuma ya zama maraya, ba uwa ba uba ba dangin su. Sai dai mahaifiyar shi tana yawan gaya mishi shi ɗin daga babban gida suke, don haka shi Balaraben Sudan ne. Ta faɗa mishi kamar yadda mahaifinsa yake gaya mata, har littafi guda yayi ya ajiye masa. Haka mahaifinmu ya taso, shi ma aka wurga shi waccan ƙazamar rayuwar. Kin san me yasa haka ya faru da shi? Saboda bakin da mahaifin shi ya mishi. An kashe a wulaƙance, zuri'ar shi ta rasa albarka. Mahaifin ya haɗu da matar shi, ita ma 'yar asalin garin Mafia City ce, inda ta haife shi ne da ƙanina Nasir. Idan kika ga mahaifiyarmu kamar Halima, baƙar fatar kuma na kakan babanmu ce. Duk da mahaifiyarmu baƙa ce, sai gashi Nasir ya ɗauko duhun fatar ta, sannan ya zama ɗan da take so. Sai dai wani abin da ba mu sani ba, hatsarin mota suka yi ko kashe su aka yi, domin a lokacin da muka fara tasowa suna yawan samun saɓani da mahaifiyarmu, wanda ya janyo dole shi ma ya fara ƙoƙarin barin ƙungiyar. Kuma wani abun mamaki, kaf cikin ƙungiyar babu masu nasibi da ɗaukaka sama da mu, domin duk inda muka zauna sai mun haɓaka ko ma meye ne. Wannan yasa shi ma ya fara tunanin barin ƙungiyar, amma suka kashe shi, domin sun san idan ya bari zai iya juyowa ya yaƙe su, tunda sun kashe mishi mahaifi. Don haka suka kashe shi. Sai gashi abin ya zagayo kanmu. Lokacin da abin ya zo kanmu, na gama jami'a, domin ina da burin karatu, kuma sai na yi bambanci na da Nasir da ya tsana karatu, da ƙyar ya kammala jami'a. Ana haka muka haɗu da mahaifiyar Ajuwad, duk da ba musulma ba ce, amma muna son juna, da haka muka yi aure. Mun jima kafin ta samu cikin da tana haihuwar shi ta ce gagarinku. Haka muka reni Ajuwad ni da Nasir har ya girma yana da shekaru 15. Nasir ya bijire mana ya haɗu da ke, duk da na nema mishi matar da zai aura, haka ya tsallake ni ya auro ki, wanda bai taɓa min haka ba, har ya yi min barazanar zai kashe ni akan na taɓa ki. Haka na yi ta neman hanyar da zan san wace ce ki. Na san haka ba zai bani wahala ba, domin ke ma'aikaciyar jinya ce. Sai na saka binciken da kaina da mutanen da na yarda da su. Abdul mahaifin Jabir, babban amini na da baya ƙaunar abin da nake, shi ma kuma yana tare da ɗan uwan shi Gayu, shi yasa a faɗaɗa aka faɗaɗa min bincike har Gombe da Sudan. Ƙarshe ya kawo min sakamakon da ya sa ni kuka, domin a lokacin ban yi zaton haka ba. Shi kuma ya bani shawarar na koma Najeriya da zama tunda akwai zuri'ar mu a can. Na ce a'a, ba zan kai musu fitina ba, domin za a yi ta bibiyar bayan mu. Da haka muka fara ƙoƙarin barin ƙungiyar da shi, amma ina lokacin ya ƙure, domin ɗan uwan shi ya gano haka, tuni ya kashe shi. An yi haka da wasu makwannin na tafi wurin Nasir a inda.
Wallahi ba zai zaɓe ni sama da ke ba. Yayi haka ne domin mu tsira. Ganin idan har zai iya haƙura da haihuwar da kika mishi da kuma ke kanki, me zai saka ba zan zauna da ku ba? Burin shi ya tsare rayuwar 'yar shi. Na cika mishi wannan burin ta hanyar tsare rayuwarta da lafiyarta da ɓoye ta gudun kar su fahimci jinin mu ce. Na sadaukar da Ajwad domin da na ɗauke shi da ba makawa ita za su ci gaba da nima. Ki yafe min ɗauke miki miji da na yi domin maslahar kaina. Ki yi haƙuri raba ki da na yi da 'yarki domin maslahar kaina. Ki yi haƙuri da ƙuncin da na saka ki domin maslahar kaina. Sai dai ina son ɗan uwana da yaran shi. Dukkan mu dangin juna ne. Babu amfanin ƙin jinin mu. Jinin mu yana da ƙarfi, shi yasa daga Hajina har Ajwad suna haɗuwa suka shiga rayuwar junansu. Banda jini babu abin da zai haifar da haka. Ki gafarce ni da abubuwan da na yi, amma matuƙar ina raye babu wanda ya isa ya kuma jan layi akan ahalina. Mijinki yana son ki sosai kuma yana ƙaunar ki, tunda har yau bai daina kula da zuri'ar mahaifiyarki da suke komo ba. Mijinki bai da fatan da ya wuce ki rayu cikin soyayya da ƙaunar juna, amma kina mishi abin da dole ni nake dakatar da shi domin mun miki laifi. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ka daina bani haƙuri domin ban cancanci a bani haƙuri ba. Idan akwai wanda ya cancanci ba da haƙuri, kai ne ya dace mu bawa haƙuri. Ta faɗa tana kuka, tana ba shi haƙuri domin bayan rashin da suka yi hakan dan shi ya rasa a kansu. Idan akwai wanda ya dace a bawa haƙuri to shine. Share ƙwalla Nasir yayi domin Allah ya gani yana cutuwa da rigimar su da ita. Ga abin da wanshi yayi domin ƙare rayuwar 'yarsu. Ƙarshe tashi ta yi ta.